To, Niger, Nigeria, kun damu Tinubu, yanzu Tinubu ya hau jirgi ya bar mana ƙasan, ya tahiyan shi hutu a Turai, sai mu ga tsiyar da kuma zan mu zo ko mu rikicin da za mu yi tsakanin Niger da Nigeria. A cikin harin da aka kai a Nigeria daga jirgin saman Amerika, ana zancen an tashi da Bello Turji. Kokowa ta ƙare a Niger, mafaɗaɗa yanzu sai ku koma ku shirya da juna. Sannan kuma Guinea Conakry, jiya ranar 28 ga wannan watan aka yi zaɓen sabon shugaban ƙasa. General Doumbouya shine kaɗai yake zaɓen kanshi a cikin zaɓe wadda har wasu 'yan ƙasar Faransa suna wannan zaɓen. Da kuma abu mai matuƙar muhimmanci wanda ya ɗan tado cece kucece a Niger na cewa ministan cikin gida ta tsige wani sarki a cikin Niger da sauran labarun ƙasashenmu. Da farko dai kokowa, muna yi ma jihar Tawa barka da 'yan uwan mu Adar barka double, tun da su a demi final, su a final, su ne na farko, su ne na biyu. Anan abu ne na cewa kokowa ta ƙare, kuma tun farko mun faɗi kokowa abu ne ana yin shi don ƙara haɗin kan 'yan ƙasa, kenan bai kamata ba duka wasu bambanci, wasu ɓangaranci ya taso daga sababin kokowa. A ƙarshe, Nura Hassan da ya ci takobi ɗan Nijar ne, kuma takobin nan a Nijar ne ya zamna, in Tawan ne, in ma ina ne, kenan dai ko ina cikin Nijar ne. Nan muke yi ma Nura Hassan da jihar Tawa jin daɗi, muke yi musu murna, muke yi musu barka na cewa kuma insha Allah shekara mai zuwa nan Zinder, Zinder ba baya za a bar mu ba, duk da cewa wayannan shekarun sai am kada mu ake, amma shekara mai zuwa dole shiryawa zan mu kai tsaye dan takobin nan sai mun ɗauke shi a shekara mai zuwa insha Allah. Allah ya ƙara kuma haɗin kawunan mu, kuma mutane wanda suka je suka yi wasu faɗa-faɗa tsakanin su saboda kokowa, yanzu ku je ku shirya, kokowan ta ƙare. Nigeria, kamar yadda muka ce, Tinubu ya hau jirgi ya tafi ya huta a Turai. Duka hayaniyar da take faruwa a cikin Najeriya bata dami shugaban ƙasa Bola Tinubu Ahmad ba, hankalin shi kwance, ya hau jirgi, labari ya ce ya tafi Turai, ba su faɗi wata ƙasa ta yi ba, amma daga hutun shi na Turan nan zai ci gaba da hutu a Abu Dhabi a ƙasar Emirates. Shugabanninmu na Afirka, kullum matsalan da take damun mu, su ba su damu da ƙasar ba. Ba wai Tinubu kaɗai ba, yawancin shugabannin ƙasashen Afirka zaka gani in za su huta, duk da cewa ƙasashen su suna da kyau, suna da wuri na hutu, amma sai kaga Turai ne suke zuwa. Da wuya, da wuya kaga wani shugaban ƙasar Asia ko Europe ko a ƙasashen Latino America ko Amurka da kanta wai ya ɗauki hutu ya bar ƙasar shi, tunda abu ne da yake nuna ma duniya gaba ɗayanta na cewa kenan a ƙasanka babu ma wani wurin zuwa na kirki. Yau a ce Nigeria, ƙasan da ya kamata a ce a Afirka ita ce number one, shugaban ƙasanta ya tashi hutun ƙarshen sallah wai ya hau jirgi ya bai Nigeria. To ya ne za a ce wasu kuma su ce suna son su je Nigeria su huta? Kenan kamar yana nuna da cewa ƙasar shi babu wani abun kirki. Mu kuma mun san da cewa wurare gagarumai na kirki na hutu Nigeria tana da su barkatai, ba sai ma an faɗi ba. Amma wannan tunani ne na 'yan siyasar mu na ƙasashen Afirka, kamar kullum su ganin su Turan nan ita ce abun kirki. Daga Niger bayani ya hito mai matuƙar muhimmanci daga ofishin ministan cikin gida. Ofishin ministan cikin gida ya hito ne da sunan General Salifou Mody, tunda General Tumba Tayu ya tafi wata mission ko kuma akwai wasu al'amari a gaban shi. Amma General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, shine yake aikin ministan cikin gida a wannan lokacin. Suka hito da bayani suka ce an tsige sarkin ƙauyen Sokorbe a region kin Dosso. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a ce hukuma ta tsige sarkin wani gari, tunda kamata a ce masarauta ana ba su mulkin su, ana ba su damar su, hukuma ba ta musu shishige. Amma nan sababin da suka yi to a cikin bayanin ministar suka ce saboda sarkin nan da ake kira Musa Madugu Danko ya yi wasu maganganu ne wanda suna iya tada fitina tsakanin ƙabilu, ya yi wasu maganganu ne na ɓangaranci, na ƙabilanci. A wannan sababin shine ya sa ministan cikin gida ya ɗauki decision na cewa a tsige shi, aka sa wani zai ci gaba da aikin masarauta ta Sokorbe har a zaɓi sabon sarki. Sannan kuma shi kan shi sarkin nan da aka tsige, Musa Madugu, an je za a buɗa mishi enquête, za a bincika shi na bisa abubuwan da yake. Wannan ga wasu mutane suna ganin na cewa gaskiya ne hukuma ta sa ido, tunda akwai wasu masarauta ko kuma akwai wasu wanda in an ba su mulki suna yin abun da ya huce gona da iri. Wasu kuma suna ganin kamar cewa hukuma Ta cika shishigi ne yanzu cikin hukuma. Kun ji dai menene sababin da yasa aka tsige wannan sarkin na Sokorbe. Sai ku bamu ra'ayinku, kuma idan kun san wani ƙarin bayani da ya faru a masarautar nan ta Sokorbe da abun da shi sarki ya faɗi wanda ya yi sababin a tsige shi. A Nigeria, bayan harin da ƙasar Amurka ta kai ma Nigeria, labari yanzu sai suka hito na cewa ai a cikin wannan harin har an kashe da shahararren ɗan ta'addan da ya addabi Najeriya gaba ɗayanta, wato Bello Turji. Har yanzu daga hukumar Najeriya dai ko kuma daga su Amurkawan babu wani tabbacin bayani da ya hito. Ba mu sani ba da gaske ne, tabbaci ne, kwanaki mun gani, tunda inda gaske ne kenan sun hito ko su hiddo gawan tashi ko kuma su hiddo wani bayani da zai tabbatar da cewa an tashi da Bello Turji. In kuma ba da gaske ba ne, Bello Turji gagarumi ne, ya ishi kowa, yana iya hitawa da wani bidiyon shi ya zo ya yaɗa, ko kuma ta yi sun sa yarjejeniya ne, sun sasanta na cewa shi ya ɓace a yanzu dai kam aikin shi ya ƙare, da a nuna ma 'yan Nijeriya, a nuna ma duniya da cewa harin nan da aka kai ba an kai ma talakawa ba ne, amma mun san da cewa harin ya shahi talakawa da yawa. Ko ma menene, Bello Turji ya mutu, Bello Turji bai mutu ba, fatan tsaro muke yi ma 'yan uwanmu a ƙasarmu, maƙwabtanmu Najeriya, da fatan tsaro zai zo musu gaba ɗaya kuma a ƙare da duka wani ɗan ta'adda. Niger kuma da aikin sojawa. An tashi ana concours Garde Nationale, matasan Niger sai suka ba duniya gaba ɗaya mamaki na cewa fiye da matashi 15,000 suka je don su ma a ɗauke su a wannan concours, tun da lokacin da aka fara da gudu har zuwa lokacin yanzu da za a fara wasu concours na écrit. A cikin waɗannan matasan fiye da 15,000, akwai fiye da 2,000 wanda mata ne, su ma sun je don su ba da tsaron ƙasa. Muna tuna da cewa General Tchiani ya hiddo da decision na cewa yau Niger an hiddo da ƙararin ta ɓace na cewa kowane ɗan ƙasa ya zamanto a shirye yake. Muna shirin yaƙi, ba wai dan yaƙin zai zo mana gobe ba, don cewa ana yin barazana da yawa a duka gefen namu nan. Mu shirya sosai don duka 'yan ƙasa, lokacin da aka ce hop, mu duka mu tashi mu je mu kare ƙasarmu. Jinjina kenan ga matasan nan da suke ba da a muhimman su don su ba da rayuwarsu don tsaron ƙasa. Kuma muke fatan hukuma, musamman ma wurin ɗaukan sojawa da wurin sayan kayan sojawa, a kula da wannan sosai, kuma mashara'anta a yi shari'a, a yi adalci a ƙasa, tunda in 'yan ƙasa, musamman ma Nijar ƙasa ce ta matasa, in suka yarda da hukuma, to babu wanda zai zo ya mana barazana a cikin ƙasa. Matasan nan za su tashi su kare ƙasansu, kuma duka wani aiki su kama a yi shi don a bunƙasa ƙasa. A ƙarshe, da Guinea Conakry suna zaɓe, zaɓen shugaban ƙasa wanda General Doumbouya shine yake zaɓen kanshi, kowa ya san da cewa shine zai ci zaɓen. An yi zaɓe jiya ranar 28 ga wannan wata. Zaɓe ne wanda har 'yan Faransa suna yi. Na in muce 'yan Faransa shine na cewa matar Doumbouya gendarme ce ta Faransa. Ba mu san in har yanzu tana da nationality France kin ko kuma in ta hidda tana aiki da na Guinea, amma ita ma ta je kamar yadda kuka gani, ta sa ƙuri'anta don ta zaɓi mijinta mana a zaɓen shugaban ƙasa. Guinea muna yi musu barka na cewa Doumbouya tabbaci ne shine zai ci wannan zaɓen, kuma dai kam a ci gaba da gashi a Guinea. Ƙarshen labaranmu kenan, insha Allah sai mun ƙara haɗuwa da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.